Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu yin magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Tawa Ta Same Ni na Halima Abdullahi Kemashi. Inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce duk surutun da suke ta yi ban saurare su ba, don sai na samu kaina da wata mummunar faduwar gaba. Na amshi wayar na ɗaga, sai na ji muryar Adams cikin sanyi da sarƙewar murya ya ce, "Amina." Gabana ya faɗi don bai taɓa kirana da sunan ba. Na ƙwaci kaina daga hannun Bosi na ce, "Adams, menene?" Ya ce, "Don Allah ki haƙuri, ban yi niyyar yaudara ki ba, amma I'm sorry, ba zan aure ki ba, na fasa. Sai dai still ba zan daina son ki ba." Jikina ya soma rawa, na ce, "Adams, ka cuce ni, me na yi maka? A'a Adams ka." Ban ƙarasa ba sai ƙirjina ya tokare. Na dai ji Bose da 'yar Borno suna tambaya ta ko lafiya. Amira na salati, daga nan sai na faɗi. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ban kuma sanin inda kaina yake ba sai a Rimi Clinic, lokacin ma bayan magarba ne na farfado. Ɗakin dam da mutane, babana shine kusa da ni yana riƙe da hannuna. Ina farfadowa shi na so magani. Na shiga 'yan dube-dube ina ƙoƙarin tuno me ya faru. Babana ya dube ni, sannu uwata, ya jikin? Duk 'yan ɗakin kowa ya shiga yi min sannu. Hannuna na ɗaga zan share fuskata, sai na ga lalle, sai na tuna ashe fa ni amarya ce. Nan take na tuna mai ya faru. Da sauri na tashi zaune na ce, "Babana, ka ji abin da Adams ya yi min ko? Ya ce ya fasa aure na." Babana ya rungume ni, "Ki haƙuri, kar ki damu." Sai a sannan na dubi mutanen ɗakin. Alhaji ne da yaya Kabir da yayanmu, sai mama da antiya gana. Na ce, ashe har yayanmu sun iso. Da ko Adams ya ce min tare za su zo. Sai kuka ya ƙwace min, babana da Alhaji sai lallashi na suke yi. Mama kan cewa ta yi, sai ki ta yi tunda ya ce bai son ki dole ne. Cikin kuka na ce, "Mama, ya ce ne fa har yanzu yana sona, sai dai ba zai aure ni ba, kila ma yana tsokana ta ne." Na dubi yayanmu na ce, "Dan Allah yayanmu, tare kuka zo?" Harara ya sakar min sannan ya ce, "Ki wa mutane shiru, yanzu da ke magana gobe auren shi a Yola can garin su, kuma iyayen shi sun ba da haƙuri dan yarinyar suka so ya aura ya ƙi." Tashi ɗaya ya ce yana jin in bai auri yarinyar ba mutuwa zai yi. Ina ganin shi ma ba laifin shi bane, da akwai wani abin. Mama ta ce, "Ba komai Abdulrahman, wulaƙanci ne kawai don cin mutunci, sai da ya bari ana sauran kwana 3 biki sannan zai ce ya fasa. Gashi mun gayyaci mutane, ya za mu kenan? Ai gaskiya abin da Adamu ya yi mana sai dai mu ce Allah ya saka mana." Babana ya ce, "Ku dai yi haƙuri, yanzu mun samu kanta, in ya so sai mu san abin yi." Da sauri na ce, "Yau babana, don Allah ku taimaka min ku shawo kan Adams, ina son shi." Mama ta kawo min duka, Alhaji ya cire. Har suna haɗa baki da babana suna cewa, "Habiba, haba, menene na duka?" Shi ko yayan mu fita yayi. Jin kaɗan sai gasu da dakto ya ce ciwo na bai tashi ba, na dai firgita shi yasa, amma a guji tashin hankali, don haka yanzu ya sallame ni. Mun fito kan titi gurin da suka ajiye motoci. Alhaji ya ce na shiga motar, na ce ni ba za ni can gidan ba. Baba ya ce to mu je. Nan ma na ce a'a. Mama haushi ya kama ta ce, "To ko gidan su Adamu zaki je ne sai kin dawo." Na ce ni antiya ga na zambi. Alhaji ya ce to ku je. Ya dubi yayan mu ya ce, "Kai su Abdulrahman." A mota ina jikin antiya gana a kwance, shi kuma yana tuƙi. Anti ta ce, "Abdulrahman, ya abokinka ya mana haka?" Ya ce, "Anti, ni kaina na rasa gane kan abin. Jiya fa muna tare da shi bayan mun tashi daga wani wasa wanda dama ranar za mu gama, yau mu tawo gaba ɗaya da abokanmu. Don har na Kabir waya akan ya kama mana hotel za mu sauke baƙi. A jiyan da daddare sai gashi wai shi Gane yake son zuwa ya ga Aisha. Na ce, "Wace ce kuma Aisha?" Sai ya ce yarinyar nan da aka ce ya aura ya ƙi, yanzu kuma ita yake so. Da ƙyar ya kai safe, yau da sassafe ya ɗau hanya. Baban shi ya min waya wai ko da wata matsala ne a tsakanin shi da Iman. Ya ce ba komai. Shine baban shi ya ce to yanzu ya ce yau yake son ya auri Aisha, ba sai gari ya waye ba. Ko da suka ce a'a su ba za su yi karanta ba.
Sai ganin shi suka yi ya faɗi sumamme. Shine fa ba shiri suka ɗau hanyar Yola. Baban shi ɗin ma ce min ya in sun dawo za su zo su ba da haƙuri. Jin wannan labarin sai wani sabon kuka na saki, don lokacin sai na ji wani san Adams ɗin ma nake yi. Yayan mu ya daka min tsawa, yi mana shiru ko na tsaya na bibbige ki, wannan bakin yayi tsit. Na yi shiru har muka je gidan Antiya Gana. Washe gari ina kwance, Antiya Gana ta shigo ta dube ni. Tashi Iman ki yi wanka ko kiya ji ɗan daɗi daɗi. Na ce dan Allah Antiya Gana, ya zan yi wannan lallen ya fita ne? Na tsane shi. Anti ta ce ba fa zai fita ba, sannan ke da kike amarya ya za a yi ki goge lalle? Da sauri na tashi, Adams ɗin ya dawo ne ya ce zai aure ni? An ta ce ni dai ban sani ba, babanki da Alhaji sun ce a ci gaba da shirye-shirye, biki ba fashi. Sai dai ina zaton ba da Adams ɗin ba ne. Nan na koma na kwanta, na ɗora sabon kuka, na ce to tawa ta same ni ni'iman aure ban san miji ba, na shiga uku. Antiya Gana ta yi ta bani haƙuri gami da lallashi. Ashe abin da ke faruwa shine boka ya aiki sun haɗa Adams da aljani ya juyar mishi da hankali, don haka da suka samu labarin zancen auren ya rushe da Adam sai murna da farin ciki. Hatta Anti Mimi ta yi murna, don dama ta ce ba ta son in auri Adams don kar mu zama matan abokai. A cewarta in na auri abokin mijinta ta ci baya, ita tana auren mai kuɗi, ni ma na auri mai kuɗi, ba zai yiwu ba. Zaune gaban boka Hajiya Yaya tana dariya da ita da Laure suna murna game da godiya. Boka ya katse su, to yanzu kun san wanda za ta aura ko? Hajiya Yaya ta yi sauri ta ce duk ma wanda za ta aura Allah gafarta boka, ta je ta yi ta aura, tunda dai ta rabu da abokin ɗana. Ai shi kenan, dama ba na son ta raɓi ɗana ko na kusa da ɗana bare shi kansa. Ta ci gaba, don haka tunda dukkanmu, Hajiya Laura ta ƙarasa da cewa ya faɗa kan kowa, sun ba shi kuɗi da alƙawarin in wata matsala ta taso za su dawo. Yau Juma'a kuma yau shine lancin. Na ce ma Antiya Gana ni fa ban san wane ne mijin ba. Antiya Gana ta ce in je don kada mutane su gane halin da ake ciki, tunda ba kowa ne ya sani ba. Ki kwantar da hankalinki, babanki ya ba Alhaji damar ya fidda miki miji a cikin kwana 3 da suka rage. Shi kuma Alhaji ya fitar miki da miji ɗan gaske, ki ɗauka hakan Allah ya tsara. Cikin kuka na ce anti wane ne? Ta ce ni ma ban sani ba, don ko mamanki bata san kowaye ba, sai dai ta ce ta san ba zai miki mugun zaɓe ba, shi yasa ma kika ji na ce ɗan gaske. Ina ji ina gani Antiya Gana ta shirya ne, suka zuba min Dubai lace da gwalagwalai. Na ce anti ni dai kayan Adams ne ku cire min. Ta ce a'a ba nashi ba ne ba, aiki yar gata ce wannan, cikin kayan akwatin nan da babanki ya haɗo miki ne daga Dubai, sannan mamanki da Alhaji sun miki gwalagwalai, shi ma Adams ya bar miki akwatunan, don haka in kin je gidan angonki sai ki ta kwalliya. Na share hawayen idanuna. Anti Saudatu ta miƙo min kayan shafa, nan ta kuma yi min kwalliya. Gurin lancin ya yi guri ko ina ya tsaro, mutane kamar ƙasa, har abin ya bani mamaki. Ni da ƙawayena muka hau high level, shalele ya cashe sosai, su Mami da Amira da sauran ƙawayena sun yi min kara wajen buga abubuwa. Na sha leƙi gurin dangi da 'yan uwa, sun min leƙi, bare ma Kabir, har na ce a raina to ko dai Kabir ɗin aka haɗa ni da shi. Yayin mu ne ya bani mamaki ko leƙe, duk yanda muke da shi shine ko ya zo bikina. Ni ko a nashi na yi rawa na yi tsaki, ba komai duniya ce. 7 aka tashi daga gurin, gidan sa Antiya Gana muka koma, kuma can aka min kamu, sai dai ban ga dangin miji ba kamar yadda na ga ana yi al'ada. Washe gari ɗaurin aure, tun safe direban babana ya zo ya ɗauke ni, ya maida ni gidan babana. Nan na sami gidan cike da 'yan garinmu har da tsohuwa, jikinta na faɗa na soma kuka. Ta ce ku ji min sakarai, ai ni murna na yi dan ɗan bal ya ce baya yi, don har ga Allah ya sani tunda aka ce Adamu bal yake yi sai na ji ba na son shi. Yanzu da babanki ya mana bayani ya ce ya fasa, na ce gara haka, kila ma ya ce ba zai iya riƙe ki ba ne, shi yasa ya ce baya yi, tunda bal ai ba sana'a ba ce. Duk da halin da nake ciki sai da na yi murmushi a raina na ce to shi wannan bai san tashi sana'ar ba, kila ma gara bal ɗin. Ƙarfe 2 gidan babana ya soma cika da 'yan ɗaurin aure, ni ko ina can ɗakin babana na ƙudindine, sai kirma nake sanyi nake ji, zazzaɓi ya rufe ni, ba wanda ya san inda nake, ban sani ba har an ɗaura aure. Su Amira sun zo mu je gurin walima, sai nema na ake, gidan dam da jama'a. Can babana ya shiga bidirin ɗinsa yana cewa bari ya ƙaro ma baƙi da bino, sai ya same ni kwance ina ta rawar sanyi. Da sauri ya iso gurina, uwata menene dama kina nan? Ya ɗago ni jikina zafi rau, ya shiga falo ya shiga kiran anti mai Jidda a waya da ta zo, ya ce mata gani nan ba lafiya.
Shi kuma ya fita ya sallami baƙi ya dawo. Anti Mai Jidda ta ɗaga ni ta zaunar da ni. Ta dubi baban ta ce, to baban Imai, ya za a yi yanzu, ga gidan ya ɗinke da mutane, ko za ka kira likitan mu ne? Ya ce a'a, bari na kira wata likitar, kin san tana da matsalar zuciya. Ya dube ni, kin san lambar dakta ɗinki? Na girgiza kai alamar a'a. Ya ce to bari na kira yayanku, ai shi yana da namba ɗinsa ko? Na yi alamar e. Ya shiga neman yayanmu. Anti ya gana ta yi mata waya wata wai in zo ga 'yan walima sun soma zuwa. Anti Mai Jidda ta ce ya gana ga Iman nan kwance babu lafiya, yanzu ma likita muke kira. Anti ya gana ta yi salati ta ce ga mu nan zuwa. Babana ya samu yayanmu ya sanar da shi ya zo da likita, gani ba lafiya. Yayanmu cikin rikicewa ya ce ba dai ciwon ta ba ne ko? Babana ya ce shi yasa na ce ka zo da likitanta don kar abin ya yi nisa. Jin kaɗan sai ga yayanmu shi da likita. Daga ɗakin babana aka ɗauko ni zuwa falo kan doguwar kujera aka kwantar da ni. Likita ya shiga duba ni, can ya ɗago ya dubi su babana da yayanmu ya ce ba ciwon ta ba ne, damuwa ce ta saukar da zazzaɓin, sai dai a yi ƙoƙarin ganin ta rage damuwar don tana iya kawo barazana ga ciwon nata. Ya rubuta magunguna ya ce zai je da kansa ya siyo, sannan ya ce da yayanmu a samu tawul ƙarami mai kyau a sa shi cikin ruwa mai tsafta a dinga goge min jikina nan da wasu 'yan mintuna daga ƙafa har zuwa goshina. Na zata tare da yayanmu za su fita, sai na ga yayanmu ya zauna, babana da anti Mai Jidda suka fita. Anti ta ce bara na ɗauko tawul da ruwa. A zatona anti ce za ta yi min gugar jikin, sai na ga yayanmu ya amsa, ita kuma ta fita har da kulle ƙofa. Yayanmu ya iso gabana ya tsugunna, sanye yake da riga boyel faratas, ƙamshin turare sai tashi yake a jikinsa. Ya cire farar hularsa ya ajiye, sannan ya sa hannuwan shi. Ina ji ina gani shi yayi duk abin da likita ya umarta. Can aka kwankwasa ƙofa, sai ga likita ya shigo da magunguna ya ce a bani abinci na ci sai na sha yanzu. Bayan tafiyar likitan ne ya yi ma anti Mai Jidda waya a kawo min ruwan ti. Su da yawa suka shigo, anti Mai Jidda da anti Yagana da su mami, su Amira har da tsohuwa kakata. Sun min sannu sannan suka fita. A raina na ce a rasa mai bani ti ɗin ma sai yayanmu. Kaɗan na sha na ce ya ishe ni. Ya harare ni, karɓi. Da sauri na karɓa na kafa kai na shanye. Ya ce ko kefa, kafin ya rufe baki sai amai. Na wanke mishi jiki tas da amai. Yana riƙe da ni sai da na gama sannan tsoro ya kama ni. Na tuna mami ta taɓa bani labarin wata rana Bilkisu ba ta da lafiya ta yi masa amai a ɗakin Hajiya Yaya. Ya shigo ya taka sai da ya mare ta duk da ba ta da lafiya. Waya za ta yi amai a ɗaki? Da sauri na dube shi cikin tsoro na ce ka yi haƙuri don Allah. Shh. Ya katse ni sannan ya dube ni ya ce kin gama? Na ɗaga kai ya ce anti Mai Jidda ta shigo tana gani na ta ce ya kika ma yayan naku amai, kin ɓata mishi jiki Ima. Ya ce ba komai. Ta kuskure bakinta ta sha maganin, bari na je gida zan dawo anjima. Bayan na sha magani na kwanta kawai sai barci, ba ni na farka ba sai magariba. Anti Yagana suka sa na yi wanka sannan na ji suna cewa tunda jikin da sauƙi a kai ta ta yi sallama da mamanta. Na duba anti na ce don Allah anti Mai Jidda ba da lafiya, kar ku kai ni wani gurin. Suka ce na je na ji sauƙi a ɗakina. Ina kuka ina komai suka kai ni gurin mamana. Ta yi min nasiya mai ratsa jiki sannan ta ƙara da cewa tsafta da girki su ma manyan makamai ne na ƙara ƙarfin zaman aure, don haka ki kula. 'Yan uwan mama da suka zo da 'yan uwan Maska dangin Alaji su ma sun yi min tasu nasiya, amma har yanzu ban ji wanda ya ce min ga mijin ba. Gurin Alhaji aka kai ni, shi ma ya yi min nasiya sosai har ya ƙara da cewa duk wanda kika gani a matsayin mijinki to ki mishi biyayya, haka Allah ya tsara. Ni dai sai kuka nake yi. Mun ratso tsakar gida, gidan cike yake da mutane, yawancin dangin mama ne da ƙawayenta. Daga nan sai gidan kawo malam, shi ma ya yi min nasiya sosai kuma ya ce min na riƙe mijina, haka Allah ya hukunta. Ba mu shiga cikin gida ba da yake su baba suna can gidan mamana. Gidan babana muka koma a gurguje kafin motar ɗauka amarya ta zo. Suka kuma min wani gyaran, suka canza min kayana. Na dubi Amira da mami na ce ina wayata? Suka ce tana gurin Saudatu. Suka kira ta ta kawo min, na kunna ta. Ina buɗe ta text ne ya fara shigowa. Na buɗe shi na ga ansa. Dama na ce miki burina zai cika, gashi kuma. Kaina ya ɗaure na ce me kenan? Sai na ja tsaki na soma delete ɗin duk text ɗin da ya min. Na ce kuma wane ne ya ƙarata can? Har yana cewa ba gashi nan ba, yana nufin shi aka aura min mai ƙarya. Ina masu baba suka san shi balle su aura min shi. Su mama suka ce ke da wa kike wannan faɗan? Na ɗan kishin gida na ce um. Amira ta ce kin san mijinki kuwa? Da sauri na tashi zaune na ce wane ne? Mami ta ce ina fa.
Ni ma ban sani ba. Amira ta ce, ni ko wane ne ma na haƙura zan zauna da shi tun da rufa min asiri ma yayi bayan an ƙi ni, kuma shi ma wanda ya ƙi ni ɗin dama ba shi zuciyata take so ba. Na rasa wanda nake so ne ma, shi yasa na haƙura. Shi yasa na haƙura har na ba Adams dama. Sai na ga Amira da Mami sun yi dariya, na ce in ma kun san shi ba ku son ku gaya min, ai zan gan shi ne. Suka ce har ma ku zauna har abada. Muna cikin haka Anti Mai Jidda ta shigo ta ce babana yana son ganina. Ina zaune gaban shi yana min nasiya gami da nuna min na yi biyayya, na yi koyi da hali irin na mahaifiyata. Sannan ya ce ya ji daɗin mijin da Alhaji ya zaɓa min, domin shi kansa lokacin da ya gan shi ya so a ce ya kasance mijina. Na so mu kuka, ya ce na daina kuka, duk abin da nake buƙata kar na zama mai roƙon mijina, na mishi waya zai bani. Kamar na tambaye shi wane ne mijin, sai na ji kunya na yi shiru. Mamakin da na ji shine ganin abokan yayanmu su ne dai suka zo ɗaukar amarya. A motar Ismail aka ɗauke ni. A raina na ce to ni Iman me ya kawo abokan yayanmu kai amarya kuma? To ko dai Adams ɗin ne tsokana ta suke yi? Wa zan samu ya amsa min waɗannan tambayoyin? Ina cikin tunani har muka iso gidan. Anti Yagana ke riƙe da ni, fuska ta rufe har cikin gidan. Ta umarce ni da na shiga da ƙafar dama gami da yin bismillah. Na yi yadda ta ce. Tafi tafi har ɗaki na inda ta zaunar da ni akan gado. Nan da nan mutane suka cika gidan. 'Yan ganin ɗaki nan na buɗe idona. Tsayawa faɗar kayan da aka zuba min a ɗakin. Ai ƙauyanci ne, komai na ɗakin girin ne, bedroom ɗin kenan, falon dai ban fita ba. Hatta saitin gadon da su madubi duka girin ne. Ban taɓa ganin irin saitin nan ba. Haka kowa yake cewa. Mami ta shigo ta dube ni. Kai Iman, kin mori kaya. Kin ga falon ki da bayin ki kuwa? Amira ta ce ai kallo yana kicin. Na ce ina bayin? Suka nuna min. Ashe ma yana cikin bedroom ɗin yake. Haka dai mutane suka yi ta zuwa suna leƙa bayi da sauran wurare har suka soma tafiya. Ya rage sauran ƙawaye na. Nasir ya mami waya wai ta fito su tafi. Ya dube ni, matar yayana sai kin ji ni a waya. Da sauri na ce wani yayin? Ta fita tana dariya. Amira ma ta ce ke ko Iman sai kin ganni don wannan mijin naki baya wasa da mutane, bare mu ce za mu shigo da abokan ango. Na riƙe ta ce sai ta gaya min ko wane ne. Ta ce ban san shi ba, na dai gan shi ɗazu ne, na ga kamar ba shi da fara'a. Ta ƙwace na ce dan Allah Amira kada ki tafi. Ko sauraro na bata yi ba sai da ta kai ƙofar fita daga bedroom sannan ta ce antiya gana ta ce in ce miki sun wuce sai sun zo kawo miki akwatuna. Amma akwai kaya cikin wardrobe shine su ma suka gudu har da Saudatu ko? Amira ta ce eh. Na taso na ce to bari na raka ki. Da gudu ta fita kamar dama ta san riƙe ta nake sanyi. Ta ce sai wata rana. Har falo na na fito tausayin kaina ya kama ni. Nan tsakiyar falon na tsaya ina dube-dube irin dukiyar da iyayena suka narka a cikin katon falon nan. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta shirin Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Babe Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.